Karo na biyu na tambayan da aka mana akan ɗan uwa, wato Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda duniyar ilimi na san ba za ta manta Sheikh Abdul Jabbar Kabara ba da kuma ƙoƙarin da ya yi na kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ina ganin yanzu lokaci yayi da gwamnatin Kano ya kamata a ce ta shiga cikin taitayinta, ko ta fito da Malam Sheikh Abdul Jabbar Kabara, ko kuma ta faɗa mana abin da yasa take riƙe da shi har yanzu. Domin mu ba mu gamsu da haka ba kuma bai fahimci haka ba. Domin a namu fahimtan abin da yasa aka kama Sheikh Abdul Jabbar Kabara siyasa ne. Eh, to akwai hikima na haka. Hikiman dai da yasa muka yi wannan waƙa ta haɗin kai shine manya-manyan sha'iran da muke da su wanda ya kamata a ce sun yi waƙan haɗin kai, mun jira mu saurara mu gani, amma ba su yi ba. Kuma mawaƙan da suka shahara aka san su wanda ya kamata a ce su ma sun yi, irin sarkin waƙa, Ala, Rara, duk su ma ba su yi ba. Hakan ya sa muka to mu tsaya mu yi da kanmu, saboda ba mu da kuɗin da za mu ba da mu ce a yi, sai muga gwanda mu yi da kanmu kawai. Wannan take da alaƙa na haɗin kai. Sannan hikima na biyu shine don mu isar da saƙon haɗin kai ta hanya mai sauƙi. To wannan shine hikiman da ya sa na yi waƙa na haɗin kai. Na. Na. To wannan a wurinka ne kake ganin zan yi haka, amma ni a wurina muddin su musulmai ne, da kuma ina musu fatan shiga aljanna ta hanya mai sauƙi. Yanda nake yi ma dukkanin mabiya ɗariƙun sufaye da 'yan izala da ma 'yan salafiya da 'yan shi'a fatan shiga aljanna ta hanya mai sauƙi, to su ma haka nake musu wannan fatan. To tun da dai sunan su musulmai, to duk wannan ba wani abu ba ne. To ko da dai ba su daidai ba, to madalla da su. Domin kaga yanzu ko ba komai ai sun kira mana haɗin kai. Domin yanzu da ɗariƙan da izalan duk an haɗa kai ana so a yaƙe su. Kai har da ma shi a yanzu wasu sun yarda su musulmai ne. Kaga kuma ai madalla da su. Kuma yanzu na shiga shekara na 6 da fara wa'azi na a samu haɗin kai, a kuma cire hadisai marasa kyau wanda ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba haka ba. Wanda wasu ma da na kawo magana a samu haɗin kai suna ganin cewa na zo da wani sabon abu ne, wannan me nake. Wanda a cikin wannan mutane za ga suna da 'ya'ya, kuma tana iya yiwuwa wannan 'ya'yan nasu siffan kowa daban, sunan kowa daban, maman kowa daban, kuma fahimtar kowa daban. Amma da za a ce yau an waye gari suna kafirta juna, ba zai ji daɗi ba, saboda sannan da yake musu. Kuma ya san cewa duk san da yake ma 'yan nan nashi bai kai san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ma al'ummarsa ba. To a ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kafirta juna, ta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗi? Kawo zai ji daɗi ba. Kuma ga hadisan da ake jingina marasa kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ƙi cire su. Amma kaga yau da zuwan 'yan ƙur'aniya dukkanin wannan hadisan marasa kyau gashi nan duka suna sussuke su, duka ma suke sussukewa. To amma ina ba su shawara, dukkanin hadisan da ke nuna martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kwaɗaitarwa misa ga ayi wani aikin alkhairi, ko hadisin da ke ɗauke da wani saƙo mai mahimmanci, to su ƙale wannan hadisan. Amma dukkanin wanda ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kam duk su sussuke wannan hadisan. To wannan shine sa kaga na faɗo su a wannan waƙa ta wasu ma ɗin. Wanda a fahimtar mu muna ganin duk abin da ke kawo wannan saɓanin shine fahimtar kowa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa muke ganin cewa ya kamata a ce hadisi ya mura isnadi mai kyau, kuma ya zama yana ɗauke da saƙo mai matuƙar muhimmanci, kuma wannan hadisin ya zama yana mai kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin mu yadda da shi ko mu anshe shi. Wannan tambaya naka shine karo na biyu Na tambayan da aka mana akan ɗan uwa wato Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda duniyar ilimi na san ba za ta manta Sheikh Abdul Jabbar Kabara ba da kuma ƙoƙarin da ya yi na kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ina ganin yanzu lokaci yayi da gwamnatin Kano ya kamata a ce ta shiga cikin taitayinta, ko ta fito da Malam Sheikh Abdul Jabbar Kabara, ko kuma ta faɗa mana abin da yasa take riƙe da shi har yanzu. Domin mu gamsu da haka ba kuma bai fahimci haka ba. Domin a namu fahimtan abin da yasa aka kama Sheikh Abdul Jabbar Kabara siyasa ne, ba wai abubuwan da ya faɗa ba. Wanda a tunanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara ƙoƙarin shi shine kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya cancanci a mishi adalci. Wanda har su maƙiyan shi a cikin malaman ma ba wai suna cewa ya ƙirƙira wani abu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, suna cewa ne ya yi exaggeration wurin isar da wannan hadisai. Wanda ina ganin wannan ba wani abu ne, ko isa matuƙa ne, isan magarya ne wurin isan maka da cewa illan wannan hadisai da ake jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutum ne an duke shi, sai ka ce an dudduke shi, ka yi haka ne don a gane isan bayanin, a gane cewa kawai an zalunci wannan mutumin. Wannan shine abin da Sheikh Abdul Jabbar, wanda duk mutum da Sheikh Abdul Jabbar bai isa ya kawo inda Sheikh Abdul Jabbar ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai dai an kama shi ne saboda dama can ana so a kama shi. Wanda wannan ya tuna min da labarin da muka taɓa ji muna yara na kura da akuya, wanda kura take son dole sai ta ci ɗan akuya, dole sai ta ci zalin shi. Inda ta gan shi ta ce, yawwa na kama ka, dama kai ne kake hana ruwa ya zo gida ko? Ya ce a'a ranki daɗe, kin manta ke da kike tudu ne kuma nake kwari, ai so nake gama aiki da shi ne ke gangaro ma. Ta ce oh na gane, to amma ai kai ne ka taɓa zagi na bara. Ya ce a ranki daɗe, ai ni ban ma wuce wata 6 ba yanzu, ai ni bana aka ma haife ni. Ta ce oh na gane, to ina jin kamar yayanka ne. Ta ce ai ni kaɗai ne a gidanmu, ni kaɗai mama na ta haifa. Ta ce to kai wanda ya zage ni na kama da kai, ko ta danne shi ta cinye shi, dama can kawai tana so ta ci zalin shi ne ba hujja. To shi ma ka Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Hasali ma mutumin da ke kora abu kuma a jingina shi da shi, kaga ina ganin ba a yi wannan mutum adalci ba. Wanda ya kamata a ce gwamnan jihar Kano ya fahimci cewa an kama Sheikh Abdul Jabbar Kabara ne saboda yana son shi, siyasa ne kawai, ba wai dan ana tuhumar shi ba, ba dan abin da maƙiyan suke zargin shi ba. Wanda abin da zai sa ka fahimci cewa an kama shi ne saboda kai shi ne, a Kano akwai fa wanda suka yi da Allah uku kuma musu komai ba. Akwai wanda su suna magana cewa ba ma Allah. Akwai wanda hasali ma sun yadda fa da hadisan da ke taɓa janibin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ke nuna iyayen manzon Allah suna wuta. Wasu suna nan ba musu komai ba, amma shi wannan tun da ya nuna yana tare da kai yana son ka, hakan ya sa shi aka kama shi. To ai ko ba komai tun da ya nuna shi naka ne, ya kamata a ce ka nuna kai ma nashi ne, ka ciro shi a gidan yari. Wanda a nan fahimtar in dai akwai gwara, to kuma muna ganin gwara gwara ma wanda suka yadda da hadisin inna abi wa abaka finnar akan waɗanda suke ganin cewa hadisan da ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihai. Domin cewa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kam ya fi janibin iyayensa, mun san su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta kuma za a taɓa shi manzon Allah. To wannan fa shine irin ƙoƙarin da Sheikh Abdul Jabbar Kabara yake. Misali ga an shafa wannan hadisan. Ai ba sai ma an tsaya wani muƙabala ko wani abu kamar haka ba. Ai wannan ko yaro wanda yake karantar Hausa ko yare kaɗai za a iya kira kuma zai iya wannan. Mun falsafa ce kawai. Kowane abu da siffan shi da kuma aikin shi ake gane shi.
Inda za a kawo ruwan man gyaɗa da ruwan kalanzir, dole sai ka bambance, saboda ka san aikin man gyaɗa, ka san da ƙamshi da kuma maiƙo, kuma kalanzir wari sai kuma bin iska, daga wari sai bin iska aikin shi kenan. Dole za ka bambance. To saboda haka wannan ba ma sai profesoshi sun tashi ba, duk su huta, 'ya'yansu ma kawai za su yi wannan. In dai yaro ya karanci Hausa, to nan falsafa ma abu ne mai sauƙi. Domin ai kamar mutum ne a ce maka an ga wani ya sa rawani, ya riƙe sanda, ya sa alkyabba, ya kuma ɗauko dadduma ya zo na ga wasu mutane sun kewaye shi ga littattafai a gabansu. Sai ka ce kenan ana so a ce wane malami ne. Har yanzu idan aka ce mishi nuna inda aka ce malami hadisi na, kaga babu. Amma dai halayyar malamin aka lissafo, sai sa ko ya faɗa malamin. Ai kamar misalin yaro ne, a ba shi tambaya a ce mishi yaro ne kullum da safe zai yi wanka, ya sa kaya, ya sa jaka, ya je makaranta, baya dawowa har sai ƙarfe 2. Waye shi? Aka sa mishi A direba, B kafinta, sai kuma aka sa mishi tigi ɗalibi. Kaga wannan amsa kam a bayyane take, ya san siffofin nan duk ba na direba ba ne, ba na kuma fama ba ne, siffofin nan na ɗalibi ne. Kaga yanzu an ci mishi nuna inda aka sa ɗalibi, kaga ba buƙata, saboda wannan siffofin na ɗalibi ne. In ya faɗi ɗalibi shikenan, ya yi kawai shortcut. To shi ma aka Sheikh Abdul Jabbar, abubuwan da wannan hadisai ke nunawa shine ya faɗi ma'anar abin da suke nufi. Yace wato kenan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne. Kaga wanda ko da za a tambayi ɗaliban da suka karanci Hausa a ce musu meye ma'anan bansu da yaren Hausa a ji, da kuma meye ma'anan ba ma guje musu, in zai bambanta da abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa. Shi Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya yi tunanin za a yi mishi tambaya ne ilmiya na ilimi, sai ya zo da littattafai, amma ya lura kawai abin ba ma haka ba, kawai sun yi aiki ne da wata falsafa can na yaren Hausa. Kuma a ƙarshe muna kira da kuma roƙon arziki ga mai girma gwamnan Kano, shaka kai ya bari kare ya kashe ragon layya, wato kar tsoron shi ga maƙiyansa ya sa ya ƙi wa masoyansa adalci, domin dukkanin masoyansa na Kano da ma na faɗin Najeriya kan za su zama cikin tsoro. Ai kamar muna abota da biri ne, amma gashi sandan mu kuma ya kwana a saman bishiya bai da kuma rawa, da kuma za su tsorata, sai suna mushi amfani, shi kuma bai musu. Wanda kuma ya sani cewa constitution ne kawo shi, kuma aikin constitution yake. Kuma constitution ɗin Najeriya wanda ya zo a section 38 da 39 cewa constitution ɗin ƙasa ta ba kowa dama ya addinin da yake so, ya kuma isar da saƙon shi na iya abin da ya fahimta, ba tare da wani hantara ba ko tsangwama ba. To kam in dai an yarda da wannan, to ya kamata a ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya fito a gidan yari. To sai dan kuma ba a yarda da shi ba. To wannan kiran da muke kenan ga gwamnan Kano. To kan waƙa za mu ci gaba da waƙa da inda muka ya kamata a yi, to za mu yi, amma kuma a cikin ƙa'ida ba tare da zagin kowa ba. Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta wata haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.